Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, albishirinka, albishirinka. Wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka tana nuna maka ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗauka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika ta zo sai ta ƙi zuwa. Kai kuma ka rasa yanda za ka yi, kuma kana son ta, amma tana ba ka ciwon kai, tana ja ma aji, ka rasa me yake ma daɗi. To in har kana so ka mallake ta don ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar a kanta. Za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da izinin Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 080 67 01 30 31. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son wannan budurwar, aurenta za ka yi, amma kuma ita budurwar taka tana ba ka ciwon kai, tana jajja maka aji, tana jujjuya ma baya, tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba. Idan ka je gidansu ma ka aika ta zo sai ta ƙi fitowa, ko idan ka kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗauka, ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta share ka. Kai kuma ka rasa yanda za ka yi saboda kana son ta. To in har kana so ta so ka, in kana so ta ƙaunace ka, in kana so hankalinta ya dawo kanka, in kana so ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirri na mallaka ka sha mamaki da yardar Allah. Domin in ka yi wannan sirrin mallakar akan budurwarka, ko da ace a baya da can ba ta son ka, ba ta son ka, to za ta dawo ta riƙa son ka. Za ta dawo tana son ka sosai insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mallaka ne na budurwa mujarrabi. Sai dai in saurayi ba ka yi shi yanda muka faɗa ba, amma in dai ka yi shi yanda muka faɗa maka, to za ka ga abin ban mamaki da yardar Allah. To da farko shi wannan sirri na mallaka, idan namiji saurayi kana so za ka yi shi, to da farko za ka nemo tawada, za ka samo farar takarda, za ka samo itace na lalle, itacen lalle. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka yi a cikin farar takarda. Kamar yadda ka ga an yi rubutun nan, kai ma haka za ka yi. To a cikin tsakiyan nan za ka cikin tsakiyan hatimin nan gashi an yi alamar rubutu. To a ciki ne za ka saka sunan budurwar taka. Yauwa, iya sunanta banda sunanka, iya sunanta za ka saka. To idan ka saka sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ka naɗe ta ta zama layan nan, to za ka ajiye wannan layar. Za ka bari ne sai ƙarfe 2 na dare yayi. Idan ƙarfe 2n daren nan yayi, to sai ka tashi Sai ka yi alwala. Idan ka yi alwalan nan, za ka yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Bayan ka yi sallama za ka yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. Bayan ka yi, sai ka ɗauko wannan laya sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Idan ka ɗaura ta a saman carbin nan naka sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, Ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa sai ka ƙudurta niyya sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin la yastakhlifannahum, la yastakhlifannahum da niyyar Allah budurwata wance Allah ka mallaka min ita." Sai ka faɗi sunan budurwar taka. Da niyyar Allah ya mallaka ma budurwarka wance, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta. Allah ya juyo da hankalinta kanka, Allah ya jawo ra'ayinta zuwa gare ka, Allah ya karkato da hankalinta kanka, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. To haka za ka faɗa. To kullum za ka yi wuridin la yastakhlifannahum 1111 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka nemo kaji mata, kaji mata manya guda huɗu. Sai ka zo sai ka yanka, sai ka kasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar za ka je jikin randa da ƙasa ka tona rami sai ka binne. To wallahi za ka sha mamaki, za ka ga yadda za ta riƙa ma in sha Allah 'yan uwa.